Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar kararrawa.
Nake so in ci Abdallah Gadon Kaya, wato wannan magana, yes, ya gyara ta, domin suna da matan aure ko masu kwana asibiti da likitoci wurin aiki, duties, ko ba haka ba? Akwai matan aure cikinsu, akwai 'yan mata masu kima, masu kamun kai. Don haka kalmar ɗaya da ya kamata ya ce shine "da yawa daga cikinsu". Ka gani, shi ɗaya na ɗan kuren da ya bai kamata a ɗauke ta kaman ya kashe Annabi Isa ba. Saboda haka kamata ya don Allah a yi mishi gyara, ɗauki abin da sauƙi. Gwamnatin Jigawa muna so ta shiga cikin wannan magana, a gama ma'aikatar lahiya ta Najeriya, don ana so a yi forwarding in case din har ga World Health Organization na duniya gaba ɗaya, a lalata duka abin. Da Allah a shiga a gyara. Mistake ne na language. Dama Ubangiji ya faɗa a cikin wata aya: "Ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Saboda qawlan sadida zai jama mutum, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Magana sometimes tana iya dan mistake, sai mutum ya faɗa cikin fitina kuma babba. Malami ne na sunna, malami ne na kirki, amma ya samu jarabawa. Don amma wannan bai hana ma'aikatar lahiya ta duniya ita ma ta ji tsoron Allah, a duba da yin shugabannin universities, vice chancellors da ASUU, so duba su gani, su ma a ɗau matakai a tsabtace waɗannan makarantu, tunda ku dai mafi yawancin jami'o'in ai musulmai ne. In ma gwamnatin an ce constitutional ne, ai akwai musulmai. A gyara abubuwan da aka yi jami'o'i, su ma ya kamata a tsawata a yi gyara. Polytechnic, federal abin Federal College of Education da kuma State College of Education da state universities da kuma health technologies da secondary schools na mata da na maza da asibitota ɗinnan su ma, School of Nursing da asibitota da malaman firamare ma da kansu, ana turo headmasters da principals da provost, directors da vice chancellors. Dole ne gwamnati mu ma ta yi mana adalci, tun da ba mu shiga ƙungiyar Boko Haram ba. Mun hana 'ya'yanmu su yi boko, yanzu mun bari 'ya'yanmu suna boko, matanmu suna zuwa, 'ya'yanmu mata suna zuwa, mu ma muna zuwa. Don haka gwamnati ita ma ta duba mana, ta samar da wani disciplinary committee wanda zai discipline mai ƙarfi ga dukkan wanda aka ga yana wasa da matan mutane a ma'aikatar gwamnati ta state ko ta federal. Ba wai sai ana yi kure ba ɗaya a taso ana nuna ni ne abin nan kaza, ministan lahiya, ko ni ne. You are very stupid. A tsabtace waɗannan makarantu, tunda ku dai mafi yawancin jami'o'in ai musulmai ne. In ma gwamnatin an ce constitutional ne, ai akwai musulmai. A gyara abubuwan da aka yi jami'o'i, su ma ya kamata a tsawata a yi gyara. Polytechnic, federal abin Federal College of Education da kuma State College of Education da state universities da kuma health technologies da secondary schools na mata da na maza da asibitota ɗinnan su ma, School of Nursing da asibitota da malaman firamare ma da kansu, ana turo headmasters da principals da provost, directors da vice chancellors. Dole ne gwamnati mu ma ta yi mana adalci, tun da ba mu shiga ƙungiyar Boko Haram ba. Mun hana 'ya'yanmu su yi boko, yanzu mun bari 'ya'yanmu suna boko, matanmu suna zuwa, 'ya'yanmu mata suna zuwa, mu ma muna zuwa. Don haka gwamnati ita ma ta duba mana, ta samar da wani disciplinary committee wanda zai discipline mai ƙarfi ga dukkan wanda aka ga yana wasa da matan mutane a ma'aikatar gwamnati ta state ko ta federal. Ba wai sai ana yi kure ba ɗaya a taso ana nuna ni ne abin nan kaza, ministan lahiya, ko ni ne. You are very stupid. Don me ba ka tashi ka sa baki ga abin da ya shafi gyara a rage? Don matsalar ta dame mu wallahi. Dole mu tura ɗiyanmu, mu tura matanmu suna karatu. A ɗauki dokaca duk likitan da ya biɗi ɗaliba nursing, abin staff nursing mace ko wata dokta, ya biɗe ta da magana banza, ya zan akwai disciplinary committee wanda zai iya discipline nashi. Haka na universities, haka sauran ma'aikatu, haka gidan gwamnati, haka local government, haka LGEA, ko ina ya zamana akwai wanda zai sa ido.
Bai yiwuwa don kana ES kawai kamar da matan malaman mata suna jin tsoro ka a yi musu transfer ko a hukunta su, ya zama na ES kawai ka tashi ɗan iska kana neman matan mutane. Dan dole a bincika, amma magana a to a ce mutlakan do a yi condemning ɗin kowa a ce ba na ƙwarai ba ne, wannan shine kuskuren Sheikh Abdallah, Dr. Abdallah Gadon Kaya. Allah ya shirya da shi, ya yi mashi albarka. Kure dai an riga an yi, amma dai gaskiya dukkan mu muna cikin damuwa akan irin mutanen banza da ake barin su suna ta'ammali. Yarinya duk ƙoƙarinta bata ci ba sai in lecturer ɗinta ta ba da kanta gare ga mafi yawa daga cikinsu, nima ka in caɓa kamar yadda ya caɓa. Da girma MC, ina biye da kai koyaushe, kuma gaskiya ina murnar ganin ka har yanzu tare da gwamnatin Jigawa, kana taimakawa ƙwarai.
Allah ya ce sallah tana hana alfasha. Duk wanda kaga yana sallah, shi yasa idan mutum kaga yana sallah yana aikata zunubi, in sallan tana ansuwa ana sa ran zai dina aikatawa. Ta amma idan ka duba yanzu ya muke sallah, gaba ɗaya sun bukumun umiyun ne, haka muke a sallanmu. Shine galibi masallata ba san me suke yi ba. Yanzu kalmar farko ma in ka fara sallah me kake yi zuwa kai ba kabbara ba? To wani ma kabbaran Allahu akbar wani bai san ma'ananta ba, amma shi ya faɗa. In yayi kabbara, idan yayi ruku'u ana faɗin subhana rabbiyal azim ko? Bai san ma'anar subhana rabbiyal azim ba, bai san me ya ce ba. In ya dago zai cewa sami Allahu liman hamida, bai san menene sami Allahu liman hamida, bari ya san abin da yake wa a cikin sallah. Eh, a fada ko? Zan fada. Idan yayi sujuda bai san me ai to saboda tunda ku kun zo karatu za a ba ku bonus. Eh, ku kuna da ahaliya a faɗan wanda bai zo kuma ya je makaranta. Idan yayi sujuda subhana rabbiyal ala bai san ma'ananta ba. Idan ya dago rabbi gifil nan da aka fada wala bai san ma'ananta ba. Idan ya zauna yana tahiya bai san menene tahiyar take nufi ba. Attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, bai san mecece ma'anan was-salawatu wat-tayyibatu, bai san menene attahiyatu lillah ba. Abinda kawai ya iya sanin ma'anarta assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum. Saboda wannan an gama za ce to tashi ga wuce. To ya za a yi? To dan Allah wanda bai san wannan ba ina mai da hankali cikin sallah yake? Ba maganan mai da hankali a cikin sallah. To tunda Malam Okashi ya ce to a faɗa ba nan. To ta yi wa akwai wanda har yanzu bai sani ba. Eh? Yanzu kaga yadda kace Allahu akbar yake nufi? Allah mafi girma. Ko? Domin idan ka zo ai saranda kai ko? Allahu akbar. Ko mai bindiga ne zo maka haka ya kake yi? Haka kake yi. Me yake nufi wallahi haka? Ba ka yi saranda ba? To yanzu da kace Allahu akbar sai ka yi haka. Ka yi saranda ga waye? Ga Allah. Yanzu ka ce Allah shine mafi girma, duk duniya ba wanda ya kai Allah girma. Ka faɗi wannan sai fara alhamdulillahi rabbil alamin. Ka san me kake faɗi a Fatiha? Dan yabo ne da addu'a. Ka zo ka ce Allahu akbar, ka yi ruku, ka ce subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma. Ka san me ka faɗa? Ka san da wa kake magana? Ka ɗauko ka ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa, saboda ka gode masa, domin tun a Fatiha kake godiya gare shi. To yanzu da ka ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa. Ma mu sai su cewa rabbana lakal hamd huwa lakal hamd, Ubangijinmu godiya tabbata gare ka. Ka sake tafiya cikin sujuda ka ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka. Ka ɗago ka ce rabbi gifirli, Ubangiji na ka gafarta ma. In ka san me kake, Allah sai ya ce ba zai gafarta ma ba. Shi yasa aka ce dukkan wanda ya sallah biyar yadda take kankare zunubin bawa. An tambayi manzo Allah, annabi sai da ya ba da misali game da yadda sallah biyar take kankare zunubin bawa.
Annabi ya ce ya kake ganin mutum iya wanka sau 5 a rana? Akwai sauran dauda? Eh? Ko da ke yanzu ana sanyi ba. Dan ɗayan ba da ƙyar ke samuwa. Idan kai wanka sau 5 a rana, ana sa ran za a samu sauran dauda a jikinka? Zai wahala. To haka in kai sallah sau 5 a rana, ba a sa ran za a samu sauran zunubi a tare da kai. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma fa idan ka yi wa, idan ka yi ta da kyau da ka'idarta. Yasa wannan sallar da kake ganin ta akwai matsaloli da yawa, akwai ƙura a kanta da yawa. Kuma kullum ita ake yi ba, amma ita ne kullum kuma ake jahiltanta. Kullum sai ka yi sallah, amma har yau baka san me kabiliya ba, baka san me ba ba'diya ba. Kullum sai ka yi sallah, yau shekaran ka 20 30 a musulunci, amma har yau baka san ma'anan alhamdulillahi rabbil alamin ba. Kuma kullum sai ka karanta. Ai ko kullum kana zuwa, ko kai dai a ce dai kai TV ne ko baka taba jin Hausa ba, kullum wani ya zo ya ce ma ina kwana ya wuce, gobe ya sake cewa ina kwana ya wuce. Ai ji baka tambaya dan Allah menene ma'anar ina kwanan nan ne wai, ko ba haka ba? Domin ka to saboda haka jama'a yana da kyau mu gyara, saboda wallahi akwai babban tafiya a gaban mu shine lahiran nan. In an je lahira an ba gyara ba akwai babban ƙalubale da dukkan wanda ya je lahira sallar shi akwai matsala. Wallahi yana da wahala ya je aljanna, zai wahala, domin yanzu alaƙa ka da Allah tawa ta lalace. To a nan da ya ce zan je in ƙona gidajen wanda ba su je sallan jam'i ba, yana nuna cewa mahimmancin zuwa sallan wa jam'in, duk wanda bai je ba akwai ƙalubale a kansa dangane da rashin zuwa ko? To sai nan da yake cewa duk wanda ya bar ta so uku idan wulaƙanta.